Wani mutum ne ya yanke 'ya'yan marainansa, wato gabansa, a cikin barci. Wani manomi yana can a kwance a asibitin cikin wani mawuyacin yanayi bayan da ya yanke marainansa, wato gabansa, a lokacin da yake barci. Mutumin dai mai suna Kofi Atta, wanda a gadon asibitin ya gaya wa BBC yadda lamarin ya faru. Yana can ana ƙoƙarin duba yadda za a yi masa aiki. Ya ce a yanzu dai ana sa masa ruwa ne tare da wasu allurori da ake masa. Sai dai daga ƙarshe dai likitocin sun tabbatar da cewa dole ne sai a yi masa aiki. Mutumin ya ƙara da cewa ba shi da ko kuɗi da zai biya motar asibiti da za ta ɗauke shi zuwa babbar asibitin koyarwa na Kumfo. Wannan lamarin ya faru ne a ƙasar Ghana. Mutumin ya ce yana barci ne akan wata kujera a rana, sai ya yi mafarkin cewa yana yanka nama da ke ajiye a gabansa, wanda zai dafa abincin da shi, inda a cikin barcin ne ya jawo wukar da ke kusa da shi, ya ko dadara a gabarsa inda ya yanke kurmus. Mr. Atta ya ce abin ya bashi mamaki ƙwarai, domin har lokacin da wasu makwabta biyu suka kawo masa agaji bai san me ya faru ba. Sai dai ya tashi daga kujeran ya riƙa jin zafi tare da ganin jini na zuba daga gaban nasa. Mutumin ya ce har lokacin da aka kawo masa ɗauki ba shi da tabbacin sahihin abin da ya faru. Manomin mai shekara 47, wato Atta, ya yi lidaman aikata wannan abin. Sai mu ce Allah ya sawaƙe. Ku kasance da mu a wani shirin namu na Da Saninka Ake Ƙarawa Sani. Kar ku manta ku mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa.